اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله. اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج وجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku a irin wannan lokaci, wato shiri mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala, shiri da ke kawo muku matsayi na manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kamar yadda muka saba dai, yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu kallon mu, kafin mu je shirin kai tsaye sai a saurare mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka. Kuma idan ba a manta ba dai, satikai da suka gabata kenan, wato mun kasance muna kawo muku bayani ne dangane da abin da ya shafi salati na manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar inda malam ya kawo mana dalilai masu ƙarfin gaske dangane da shi yanayin yadda ake yin ma manzon Allah din salati, wanda kuma ya kawo waɗannan duk dalilai ne a cikin littafai na 'yan uwanmu ahlus sunna. Wanda da ƙarshe dai mun je ga kan nukuda da malam ya kawo mana, ma'ana hadisai ko mu ce tafasir ko littattafai wanda suke kawo mana dangane da shi, ma'ana su wane ne ahlul baitin. Kuma idan malam dai bai manta ba, satin da ya gabata mun kawo muke cewa to ta iya ya zama wani yayi ishkali, saboda wancan zaman da ya gabata an kawo dalili kwara ɗaya ne daga cikin wannan littafi na wannan Sunan Tirmizi, ko idan ba mu manta ba. To sai zamto sati da ya gabata malam ya kawo mana wasu littafan dai wanda har sai da mu kai ma sai da ya kai lokaci yayi karanci haka. To insha Allahu yau za mu koma ga malam din dai sakamakon karanci na lokaci din. Insha Allahu ga wasu littafan dai a gaban malam. Insha Allahu yau ma dai za mu je ga malam domin ya yi mana ƙarin bayani dangane da su ahlul baiti alaihimus salam. Gafata malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين يوم المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
إلهي.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
So Alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai girma da ɗaukaka wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawukanmu ko kuma muke bincike kan abin da ya shafi Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
sallallahu
So kamar yadda kuka yi bayani, wato muna cikin bayani ne har Yau zuwa ga abin da ya shafi wato salati na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa
Amma kafin na shiga shi cikin bayani din, zan ƙara wato nuna wa al'ummar duniya, musamman ma 'yan uwanmu waɗanda suke a fagen fama, waɗanda suke ta ganin cewa suna faɗi tashi akan ganin cewa sai an wato sallamo mana jagoranmu Sayyid Ibrahim Yaqub hafizahullah wa ra'a.
Na'am. Ake ta fafutuka. Faɗi tashi. Sako mana jagoran. Hafizahullah. Na'am.
A hakikanin gaskiya 'yan uwa sun jajirce kuma sun dake, kuma inda lashe wani yana nuna cewa 'yan uwa wato suna akan basira, kuma sun san me suke yi, kuma sun samu tarbiyya ne.
Gaskiya. Sosai kuwa. Kuma an samu tarbiyya. Gaskiya ne.
Sama da shekara 2, gashi mun shiga shekara ta 3, kullum ana harbin mutane, ana kisa, ana shekar musu da jini, ana wato takura musu, ana ƙuntata musu, amma har yau ba ma da ko mutum ƙwara ɗaya a cikin tafiyan nan ta ilimi da hikima da basira wanda har kwanan ya ɗauki makami a matsayin cewa makami.
Sosai kuwa. Ko kaɗan.
Wannan yake nuna maka cewa haraka islamiyya wacce shi Maulana Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah ke jagoranta, haraka ce ta ilimi, ta hikima, ta basira.
Sosai kuwa.
Wa illa da ba dan wannan ba, inda wata ƙungiya ce daga cikin wasu ƙungiyoyi yanda aka kai su wato a irin wannan a bango ɗin nan, ai da yanzu abin da ke faruwa ya faru.
Lallai kam. An kai su bango.
Amma duk da haka nan sai mu dawo mu ce ma ita hukuman da suke riƙe da shi wato jagora hafizahullah, to lalle su gaggauta wato sako mana jagora.
Gaskiya ne. Jagoran. Sosai kuwa.
Wannan zubar da jini da shekar da jini din ya isa haka nan. Ko ba komai su yi makansu tanadin ɗaukar ko tanadin bayar da amsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala akan wato jinanai na yara da mata da waɗanda ba su ji ba su gani ba aka shekar, da kuma riƙe wanda shi suka yi ma jagora duk da ciwo da ke da shi da wato raununuka da kariya da menene zalunci.
Wannan jinane da suke zubarwa. Zalunci dai daga wannan sai wannan.
To muna kira da babban murya da lalle mahukunta su gaggauta fito mana da jagoranmu hafizahullah. Wannan shine abin da muke wato so wala Allah ya zamanto a cikin waɗannan 'yan mintuna guda biyu mun ishara akan shi, saboda mun ga ko a yau yanda suke ta harba mu 'yan uwa tiya gas, kai ma har da harbi.
Sosai kuwa. Subhanallah. Tiya gas Sosai kuwa.
A me ake cewa idan mutane sun kalla har da harbi, amma yawa sun dage, sun me ake cewa sun tsaya har yanzu ba su ɗauki makami ba suka wannan, saboda dai suna bin maslaha ce ta addini, saboda addini yana da tsari kuma sun bi tsarin na addini.
Sosai kuwa. Ga ruwan zafi ga Subhanallah. Na'am.
Wannan kenan, ba shi ba ne bahasina, amma ina so in ishara ne akan wannan.
Na'am ko. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Kafin ya zamanto
Na'am.
me ake cewa mun shiga cikin gadan-gadan shi bahasi din, wala Allah in ishara zuwa kan wata muqaddima wacce mai littafi na As-Sawa'iqu Al-Muhriqa yayi a cikin littafinsa.
Bahasin namu. Al-Muhriqa. Jayyid.
A cikin shi wannan littafi akwai muqaddima da wato ya gabatar mana.
Na'am.
Wannan muqaddima tana da mahimmancin gaske. Idan muka koma shafi na 3 a cikin shi wannan littafi na As-Sawa'iqu Al-Muhriqa.
Na'am.
Ina buƙatar wala Allah in zai iya a haska mana domin zamanto masu kallo sun amfana. As-Sawa'iqu Al-Muhriqatu fi raddi ala ahli al-bida'i waz-zandaqa, ta'alif al-muhaddith Ahmad bin Hajar al-Haytami al-Makki المتوفى 974، خرج أحاديثه وألق حواشيه وقدم له عبد الوهاب عبد اللطيف الأستاذ المساعد بكلية أصول الدين بجامعة الأزهر، wato Alƙahira kenan.
Wa zandaka. Na'am. Lallai kam.
A cikin shi wannan littafi an san shi sananne ne, littafi ne na 'yan uwanmu ahlu sunna as-sawa'iqu al-muhriqa.
Sosai kuwa sananne ne. Al-Muhriqa. Na'am.
A cikin littafin nasa shafi na 3 yayi wata muqaddima akan ta nake so ya zamanto na ɗora shi wannan bayani ɗin, kuma na ci gaba da bayanin da muke akai na kan abin da shafi salati.
Ahsantu.
A cikin wannan muqaddima ga abin da yake cewa a cikin littafin nasa shafi na 3, yake cewa ma akhrajahu al-Khatib al-Baghdadi fil jami'i wa ghairihi annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala idza zaharat al-fitanu aw qala al-bid'u.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am, littafin. Na'am.
Ahsantum. Yawwa, ban san yawwa ana gani yanzu yake cewa ahsantum, ba kwa gani?
Ya ɗan karkace. Na'am.
Kamar ya ɗan karkace ne, eh, na'am.
Ok, kamar haka yayi misali? Na'am, haka kenan? Ai haka an fi gani, gafarta malam.
Jayyid.
Eh. Yake cewa idza zaharat alfitanu, idza zaharat alfitanu,
Na'am.
Aw ahsantum. Ina ga ana gani yanzu.
Ahsant, eh, na'am.
Idza zaharat alfitanu aw qala albida'u wa sabbi madha sahabi wa sabbi ashabi falyazhar al'alimu ilmahu faman lam yaf'al dhalika fa alayhi la'natullahi wal mala'ika wan nas ajma'in.
Na'am. Ajma'in.
A cikin wannan littafin nan, a cikin wannan muqaddiman tashi ta shi wannan littafi yake cewa idan fitina ta bayyana, ta bayyana ma al'umma, wato ta bayyana a cikin al'umma fitina ko kuma ya ambace ta da mi?
Sawai. Na'am. Ta bayyana.
Bid'a.
Bid'a.
Ya ce to lazim ne ga malamai da su nuna me ake cewa iliminsu akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da shi na ilimi.
Malamai su tashi. Na'am.
Dole ne su tashi su nuna iliminsu. Ya ce wannan fitinan ko kuma bid'a ko kuma zagin sahabbaina, kamar yadda yake cewa tunda hadisi na manzon Allah ne, ko kuma zagin sahabbaina.
Zagi. Sosai ko, na'am. Sahabbaina.
Ma'ana idan ababe guda uku suka faru a cikin al'umma, lazim ne ga masu ilimi, ga malamai da su tashi su nuna wa mutane cewa wannan bid'a ɗin ko wannan fitan ɗin, fitintunu ɗin, ko kuma zagin sahabbai da ake yi, to lazim ne ga su malamai su fito da iliminsu su ce wannan ba daidai ba ne ba.
Malamai. Sosai kuwa. Su tashi su nuna iliminsu. Sahabbai. Ba daidai ba ne. Na'am.
In kau har ba su yi haka ba, to tsinuwar Allah da mala'iku da mutane ga baki ɗaya za ta tabbata akan su waɗannan malamai ɗin waɗanda ba su iya bayyana iliminsu ba saboda me?
Da mala'ikunsa. Baki ɗaya. Malama. Na'am.
Saboda kawar da fitina ko kuma bid'a ko kuma abin da shafi zagin sahabbai.
Bid'a, zagin sahabbai. Na'am.
Me yasa na kawo wannan muqaddima ne? Na kawo wannan muqaddima ne saboda in ɗora in ci gaba akan inda na tsaya. Wato muqaddiman ce ta birge duk mai karatu.
Sosai kuwa.
Mu yanzu bahasin mu me muke akai? Muna bahasi ne akan abin da yake wato salatin manzan Allah da kuma iyalan gidan manzan Allah, akan salati na manzan Allah da Ahlul Bait alaihimus salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai gashi yanzu za mu iya cewa akan bisa abin da ya rubuta da muke so mu ɗora bahasin mu.
Sosai kuwa.
Sai gashi yanzu duniyan musulunci sun yi mi? Suna bayyana mana salatin da yake ba shi ba ne manzan Allah ya zo mana da shi a rubuce kuma a shari'ance ba shi ba ne manzan Allah ya zo mana da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma yi umarni. Na'am.
Wannan bid'a ce in har ma ba mu ambace ta fitina ba.
Bid'a sosai kuwa. Sosai kuwa.
Wannan bid'a ce. To mu ba malamai ba ne, balantana mu tashi mana, a'a, mu 'yan hidima ne na malamai.
Sosai kuwa.
To tun da 'yan hidima na malamai za mu iya tashi mu yi ma al'umma bayani akan abin da muka ji daga su malamai ɗin.
Sosai kuwa.
Dole tassa muka tsayu a nan domin mu gaya wa al'umma cewa wannan bid'a ce, yi ma annabi salati ba tare da an haɗa da Ahlul Bait ba alaihimus salam bid'a ce.
Sosai kuwa. Ba tare da iyalan gidansa ba. Sosai kuwa.
Ma'ana mamanan bid'a babu shi a cikin addini, ƙirƙiransa aka yi, an ƙage sa ne aka kawo su aka sashi a cikin addini.
An ƙirƙire shi ne, an ƙage shi ne.
Misali kamar salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wannan bid'a ce.
Sosai sosai kuwa.
Saboda kenan mu a matsayin mu na ɗalibai za mu ga ganin cewa to ya zama to lazim gare mu gwargwadon abin da muka sani daga malamai mu tashi mu kawar da wannan bid'a ɗin, wacce in har ba a kawar da ita ba to Allah da mala'iku da mutane.
Wato wazifa ce dai ta hau kan malamai da ɗaliban baki ɗaya.
Ahsantum, ahsantum, wazifa ce akan malamai da ɗalibai.
Na'am. Sosai kuwa.
To muke ganin cewa wannan salatin bid'a ne. Mamanan bid'a wato abin da yake aslan babu shi a cikin addini a samar da shi a ƙaga shi a cikin addini. Wannan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim ba salatin manzon Allah ba ne ba, kuma manzon Allah bai zo da shi ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Wannan kawo bid'a ce. To kan me ya kamata mu kawar da wannan bid'a? Kuma alhamdulillah yanzu a cikin zaman da muke a nan wurin mun kawar da wannan bid'a din da abin da manzon Allah ya rubuta da abin da ya shar'anta da sigan da ya ba al'ummar musulmi cewa ga yanda ya kamata ku yi mani salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Salati.
In za ku yi mana salati, ku yi mana salati da mi? Ku haɗa da Ahlul Bait alaihimus salam.
Bait.
Wannan abu na farko kenan.
Sosai kuwa.
Bari in tsallake fitan din, bari in dawo akan zagin sahabbai.
Na'am. Na'am.
A zamanin da muke ciki yanzu mun waye gari muna ganin cewa yanzu malamai Waɗanda ake ce musu malamai, tunda idan ba mu ce malamai ba, su mutane ba za su iya fahimta ba. Mutane za su iya fahimta cewa waɗannan mutane ke cewa suna zagin sahabbai, su gan cewa ai malamai ne. To mu a wurin mu ba za mu ce musu malamai ba, saboda malami na Allah bai zagin wa sahabi.
Ko kaɗan. Sosai ba. Ba ma sahabi ba, ba zai ma zagi wani ba balantana.
An gane ko? Ba ma jazakumullahu khairan, ahsantum.
Sosai kuwa.
Malami na Allah ba zai zagi wani balantana ma sahabi.
Sosai kuwa.
To amma yanzu mun samu mutane daga cikin ma har a yau a Najeriya nan zaka iya samu yanzu a wance akwai mutumin da ba wai wai ba ne ba, mun gan shi kuma mun ji sautinsa, wanda yake tashi kai tsaye ya zagi jini na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzan Allah ke cewa zagin sa zagi na ne, zagi na zagin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Imam Ali zagina ne.
Wanda ya tashi ya zage wa al-Imamu Ali alaihi salam ƙarara, har ma ya bashi kalma da cewa menene munafiq ne, wato shi Imam Ali munafiki ne.
Alaihi salam.
Me yasa muke so, me yasa muka wannan bayani din? Saboda mu dora akan abin da mai as-sawa'iqu al-muhriqa ya kawo a cikin muqaddimar littafinsa, cewa lazim ne ga su malamai da su tashi su kawar da wannan bid'a din wacce yake yanzu akwai ta a cikin al'ummar musulmi.
Malamai da ɗalibai duk su tashi. Sosai kuwa.
To kaga yanzu mun samar an akwai bid'a da aka samar, ita ce ana yi ma annabi salati yankakke, wanda kuma za mu zo a nan gaba za mu yi ishara.
Sosai kuwa. Na'am.
In ka ba mu lokaci, Malam Shafi'u, za mu yi ishara inda ma manzon Allah ke cewa duk wanda ya yi sallah bai yi mun salati ba, to sallan shi la tuqbal.
Jayyid. Na'am. La salata.
Ba mu muka faɗa ba, cikin littattafai na musulunci suka faɗa kan za mu yi ishara. Me yasa muka kawo wannan? Saboda mun mutane cewa wato muhimmancin salati na manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka alaihi wasallam.
Na'am.
Wato wani abu ne da ke mai muhimmancin gaske, abin da ya cewa in har baka yi shi a cikin sallah ba, sallan ka ba a karbanta.
Ba sallah.
Menene wannan? Wato wannan yake maka cewa ashe abu ne wanda yake babba, abu ne wanda yake ashe wato mai mahimmancin gaske.
Mai mahimmancin gaske kuma. Gaskiya ne.
Mu kuma wazifa mu a matsayin ɗalibai muna so ne mu nuna wa al'umma cewa yin wannan salati wanda ke ba daidai ba bid'a ne. To kuma wazifar mu a matsayin ɗalibai mu gaya ma al'umma cewa wannan salatin ba shi ba ne na manzan Allah, gwargwadon abin da ya zo a cikin littattafai na musulunci.
Sosai kuwa.
Kuma mun nuna mutane, kuma a yau za mu sake nuna wa al'umma wasu littattafai ɗin domin su ƙara yin muraja'a su ga cewa ashe dai wannan salati na manzan Allah mutane sun ɗauki shi wani abu wanda yake kamar mai sauƙi, amma wani abu ne da yake babban al'amari.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
Wani abu ne da yake babban al'amari. Shi yasa na fara da muqaddima ta mai as-sawa'iqul muhriqa wanda yake cewa idan fitina ko bid'a ko kuma zagin sahabbai ya shahara yanzu, misali ya bayyana a cikin bayan al'umma, to lazim ne ga malamai da su tashi su bayyana mana mutane cewa menene ga yanda asalin abin yake, wannan ba daidai ba ne ba.
Na'am. Ko zagin sahabbai. Lallai. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To a matsayin ɗalibai mu yanzu mun fito muna gaya ma al'umma cewa salatin da ake manzan Allah cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim bid'a ce. Mamanan bid'a wato ba shi ba ne asalin salatin da shari'a take da buƙata a yawan manzan Allah.
An canza shi ne kuma a sama masa waje a sanya shi a cikin addini.
Ahsantum. Mun faɗi asalin salatin da ake so a yi manzan Allah shine Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Muhammadin wa ali Muhammad.
A taƙaice idan kai wannan kayi cikakken salati wanda yake shine abin da shari'a ta umarta da ayi.
Sosai
In kuma kana so ka yi mai tsaurin, masha Allah, wanda muke ci wanda mun riga mun bayani a baya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa tarham ala Muhammadin madha wa ali Muhammad kama madha kama rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad da sauransu har zuwa ƙarshen salati innaka hamidun majid.
kuwa. Muhammadin wa ala Ibrahim Muhammad tarham. Hamidun Majid.
Idan shi ka zaɓa, masha Allah, shi ma salati ne wanda shari'a ta zo da shi kuma shi ne sananne.
Sosai.
Kenan yanzu ya rage maka kai mai kallo ka iya canza mi, wato ka iya canza salatinka wanda kake yi a da, ka dawo da wanda yake a rubuce a shari'ance kuma a cikin littattafanka waɗanda kai imani da su.
Kuma wanda yake daidai. Sosai kuwa. Na'am.
Wala Allah wani ya tambaya ce to wancan salatin da na yi ma'ana shi kenan ya tafi haba an mansura? Kalla, za mu iya cewa salatin ka yana nan a matsayin salati, a matsayin kuma za ka samu lada akan shi da sharaɗi matukan ba ka yi shi ba ne wato a bisa ilimi, ka san cewa ga salatin da manzon Allah ke so, amma sai ka ƙi ka je kai wancan.
Ilimi. Gaskiya ne.
Wancan tun da ka yi ba bisa sani ba ne ba, ladan ka tana nan na salati ko dubu nawa kai ladan tana nan.
Ba bisa sani ba.
Amma tun da yanzu ka ji yanda ake yi manzon Allah salati, to haka ya kamata ka ɗora shi wannan salatin naka, sai a kiyaye.
Daga yanzu sai a kiyaye. Na'am.
Ahsantum, barakallahu fikum, ahsantum. Sai a kiyaye a ɗora daga abin da manzon Allah shine ya rubuta a cikin littafin musulunci.
Na'am.
Wannan shine Dalilin da yasa na kawo ita wannan muqaddima din.
Na'am.
Wala Allah in koma shi cikin wannan littafi na As-Sawa'iqu Al-Muhriqa.
Al-Muhriqa. Na'am.
A cikin shi wannan littafi, shafi na 233, ga ibaran da yake yi dangane da abin da shafi wato salati akan wato manzan Allah da Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Da ahalin gidansa.
Ruwaya ce daga Wa'ila.
Jayyid.
Ga ruwayan, wala Allah haska mana ruwayan makaranta, inda yake cewa an Wa'ilati, gashi nan wurin. Wa'ila kamar suna ne na namiji, amma kamar irin su Muawiya ne, su Hamzata.
Jayyid. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
An Wa'ila qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nam shi cewa sallallahu alaihi wa sallam ya ce lamma jama'a, ahsantum, lamma jama'a Fatima wa Aliyan wal Hasan wal Husain tahta thawbihi, wato lokacin da manzon Allah ya haɗa su, ya tattara su.
Wasallam. Na'am.
Allahumma qad ja'alta salataka wa maghfirataka wa rahmataka wa ridwanika ala Ibrahim wa ali Ibrahim, innahum minni wa ana minhum, faj'al salataka wa rahmataka wa maghfirataka wa ridwanaka alayya wa alaihim, alayya wa alaihim.
Minhum. Naka. Wa alaihim. Wa alaihim.
A lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya tattara Ahlul Bait alaihi assalam, ya tattara, wato ya tattara su a waje guda, a wuri guda.
Alaihi wa alihi wasallam. Waje guda. Na'am.
Daga cikin su suwaye wannan Ahlul Bait? Mun yi bayani a baya, masha Allah.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Yanzu in mun ce Ahlul Bait alaihi assalam a cikin shabaka ta Alwilaya, da an ji an ce Ahlul Bait alaihi assalam, yanzu ya zama wato me ake cewa ruwan dare, wani abu ne sananne.
Mai kallon mu ya fahimta. Sanannen abu. Sosai kuwa.
Da ma an ce Ahlul Bait alaihi assalam, ka san da suwa ake nufi, saboda bayani ba ni kaɗai ba, malamin da suke zama a irin wannan waje din sun yi bayani mai tarin yawa akan su wane ne Ahlul Bait alaihi salam.
Sosai kuwa. Ya gabata. Sosai.
Saboda kenan yanzu da an ce Ahlul Bait alaihi salam, an san ko suwa muke nufi.
Sosai kuwa.
Manzo Allah lokacin da ya hada, wato ya tattara su Fatima da Hassan da Husaini da Ali alaihi salam a waje ɗaya, sai ya lulluɓa musu mayafi, wanda wancan satin mun yi bayani, wato shine me ake ce mishi alkisa.
Sosai kuwa. Kisa.
Da ya lulluɓa su, sai ya ce Allahumma qad ja'alta salataka, ya Allah ka sa sallanka da kuma mi magafiranka da kuma rahamanka da kuma yardanka ga Annabi Ibrahim alaihi salam da iyalan Annabi Ibrahim alaihi salam.
Sosai kuwa.
Daga nan sai shi manzan Allah yake cewa innahum, su waɗanga waɗanda na rufa musu shi wannan mayafi ɗin, innahum minni, daga gare ni suke, wa ana minhum, to ni ma daga gare su nake.
Waɗannan da ke tare da su. Na'am. Suke. Wato abu guda dai.
Wannan da ruwayan da cikin littafin Shi'a ka sai a ce da ma littattafan Shi'a ne, amma ruwaya ce ta wato malamai na Ahlus Sunna suka ruwaito saboda amana ta ilimi suka dawwana saboda a cikin littattafansu.
Sosai kuwa. Kuma a cikin littafinsu kuma. Sosai kuwa.
As-Sawa'iqu al-Muhriqa, shafi 233, muka ce bugu na Alƙahira.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah ke cewa innahum minni, su daga gare ni suke.
Suke.
Wannan in aka ce su daga gare ni suke, eh, mutum ya san cewa dama Ahlul Bait daga manzo Allah suke, ba zai mishi wahalan fahimtawa ba da ganewa ba.
Sosai kuwa. Gane fahimta ba.
Amma manzo Allah sai ke cewa mi wa ana minhum, ni ma daga gare su nake.
Minhum. Daga gare su ne. Ai, babban al'amari kenan.
To wannan kaga mutum zai tsaya ya ɗan ji abin kamar ya mai nauyi. Wala da mu muka faɗa a cikin littattafan mu sai ku ce to ai kaga mun yi guluwanci ko an wuce gona da iri.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Alhali yanzu littattafan musulmi ne suka faɗi wannan. Manzo Allah ke cewa wa ana minhum, ni ma daga gare su nake.
Minhum.
Wannan yake nuna maka cewa manzon Allah da Ahlul Bait wato Ali ahsantum, shajara ɗaya ne, wato bishiya ɗaya ce, haske ɗaya ne, ruhi ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Abu guda ne. Sosai.
Wato mun faɗa tun a farko farkon zaman mu, an gane ko, a lokacin da Annabi Adam ya yi tawassuli da su akan sararin samaniya, ko ai ya ga sunannakin su rubuce, mun gaya wa al'umma wannan.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Manzo Allah ya masa salati, ya yi salati, ya yi me ake cewa, yake cewa wa ana minhum faj'al salataka wa rahmataka wa maghfirataka wa ridwanaka madha alayya wa alaihim.
Alayya wa alaihim.
An gane ko?
Na'am.
Daga nan bai tsaya nan ba, sai ce irin wannan ruwaya din ni na nakalto ta, amma zan faɗa muku wata ruwaya wacce kuma ba ni kaɗai ba ne na ruwaito ta. Wannan ruwayan wato akwai mai littafi mai sunan shi maza Daru Qutni, shi ma ya ruwaito ruwaya.
Ya ruwaito.
Yake cewa wa akhraja Daru Qutni wal Baihaqi Hadith yake cewa man salla salatan walam yusalli fiha alayya wa ala ahli baiti lam tuqbal, yake cewa lam tuqbal minhu.
Na'am.
In ji wa? In ji shi mai as-sawa'iq al-muhriqa, wato al-Haythami ya ce daga wa fitar da shi wannan hadisi din? Yake cewa Daraqutni, mai littafin Daraqutni da Baihaqi suka fitar da wannan ruwaya din, wannan hadisi din. Me ya ce hadisin? Yake cewa man, wannan man ɗin ta shafi kowa da kowa ne, ba kai kaɗai ba, ba ni kaɗai ba, duk wanda takalifin sallah ya hau a kansa, to wannan man ɗin yakan shigo ƙarƙashin man ce. Man salla salatan, duk wanda ya salla, ya sallaci sallah, walam yusalli fiha, bai salati ba ga manzan Allah, alayya, in ji manzan Allah, bai min salati a cikin sallar tashi ba, wa ala ahli baiti, bai wa iyalaina salati ba. Mun rage mun faɗi ko su wane ne Ahlul Bait alaihi wasallam. Yake cewa lam tuqbal minhu, ba a karɓi ba sallan shi. Mu fa yanzu ba mu ce ba baka da sallah, ba mu ce ba bid'a, ba mu ce ba komai, cewa muka yi manzan Allah ya ce wanda ya yi salati bai yi ma manzan Allah wanda ya sallah, afwan, ahsantum, wanda ya sallah a cikin sallah nan tasa bai yi wa manzan Allah salati ba, bai yi wa iyalan manzan Allah salati ba, in ji wa? In ji manzan Allah yake cewa a cikin sallan tasa bai yi wa manzan Allah salati ba, bai yi wa Ahlul Bait salati ba, lam tuqbal minhu, in ji manzan Allah. A cikin wani littafi as-sawa'iqu al-muhriqa, shafin 233 zuwa 234, wanda aka buga Alƙahira, zaka ga cewa ya kawo wannan, me ake cewa, wannan hadisi din. Wannan yake nuna cewa wato girma da jalala na suwa? Na Ahlul Bait alaihi salam.
To wato idan muka duba za mu ga cewa su mutane dai, ma'ana kamar masu kallon mu, ba su da matsala dangane da salati din, illa kamar yadda dama ku ɗauko bayani din, kaifiya din, ko yadda ake yin salatin ne dama.
Ahsantum, jazakumullahu khairan. Wannan iltifati din, wato wannan faɗakarwa din, fi mahalla ta yi daidai sosai. Jazakumullahu
khairan. Saboda wani zai iya yin iskali ya ce to ai mu ba mu da matsala da salati. Na'am.
Sahih. Wato dama bayan da muke ai mun san cewa musamman ma 'yan uwanmu Tijaniya, Kadiriya, kai har ma da su waɗanda muke ce musu wato ba sa daga cikin kaso na Ahlus sunna, wato Wahabiyawa, sukan yi salati. Dama ba muna inkarin cewa ba a yin salatin ba ne ba, a'a, yanda yake ne a shari'a ba a yin sa. Kaifiyan yanda shari'a ta zo mana da salati shine al'umma ba sa yi akan daidai. Mu kuma a matsayin mu na ɗalibai waɗanda muka ji daga malamai, sai muka cewa wato kamar wazifa ce yanzu da mu zo mu faɗakar da wato al'ummar mu waɗanda suka shekaru aru aru suna yin salati yankakke, wanda manzan Allah kuma yake cewa kada ku yi mana yankakken salati, idan za ku yi mana salati ku yi shi yanda yake daidai, ku yi shi yanda na ba da umarni a yi a kai.
Gashi kuma ya bayyana.
Gashi yanzu an bayyana wannan kaifiya din. To a matsayin mana ɗalibai sai muke ganin cewa wannan wazifa ce, nauyi ne da ya hau kanmu da mu fito mu gaya wa al'ummar mu cewa ga fa yanda asalin salatin yake, kuma a cikin littattafai na yan uwan mu Ahlus sunna wanda ba wanda ya isa ya inkari.
Ko kaɗan.
Yanzu ko ka bi wahayi ko ka bi son ranka, ɗayan biyu ne, babu wani me ake cewa, babu wani munamuna. Ko dai ka bi son ranka, son zuciyanka, ko kuma ka bi abin da yake shine wahayi, abin da shari'a ta zo da shi cewa haka ya kamata ya manzan Allah salati.
Wato babu dai wani abin nan, ɗayan biyu ne, ko wannan.
Ɗayan biyu ne, ko wannan ko wannan. To kuma mu abin da muke kira ga al'umma shine inda za ta shi kiran namu sai mu ce to tabi abin da shine shari'a ta zo da shi, wato ayi manzan Allah salati yanda ya ce ayi salati, saboda shine mafita.
Don ku shine mafita. Lallai. Sosai kuwa.
Kuma dama al'umma mu sun san suna da me, suna da kishirwan san lada. Bal ma akwai wani sunan shi ke cewa shi kawai bakin shi kawai salati ne ga manzon Allah. To kaji yanda salatin manzon Allah yake. Idan kana so ka kai salati na manzon Allah cikakke, to kaji yanda yake cikakke a cikin littattafai na Ahlus sunna.
Zai kwashi garaɓasa sosai.
Akwai buƙatar in faɗi ruwayan nan kafin wala Allah ba mu je hutu. In faɗi ruwayan nan ta Daraqutni, cikin littafin Daraqutni, zaman to wato mun ga cewa akwai ruwayan koko babu ne. A cikin shi wannan littafi mai suna wato Sunanu Dara Qutni, ta'alif al-Imam al-Hafiz Ali ibn Umar Dara Qutni, yake cewa al-mutawaffa 385 hijriya, Allaka alaihi wa kharraja ahadithahu Majdi bin Mansur bin Sayyid madha Shura. Yake cewa al-mujallad al-awwal, Dar al-Kutub al-Ilmiya, Beirut. Aka shi buga shi wannan littafi, shafe na 348 a cikin shi wannan littafi. 348. Ga ruwayan shi wacce yanzu muka karanta a cikin littafi na As-Sawa'iqu Al-Muhriqa, ake cewa akhraja wannan wato As-Sawa'iqu Al-Muhriqa, ake cewa mai littafin da Sunan Daraqutni ya fitar da shi wannan hadisi din.
Sosai kuwa.
Alhamdulillah, yanzu kuma ga hadisin zamu karanta mu masu kallon mu cewa ga yanda hadisin yazo, yake cewa hadisi na 1328, number hadisi. Haddasna fulan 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 har zuwa yake cewa an Jabir an Abi Ja'far an Abi Mas'ud al-Ansari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man salla salatan lam yusalli, ahsantum, lam yusalli fiha alayya wa ala ahli baiti lam tuqbal minhu.
Magana ta kan.
Wanda ya yi sallah a cikin sallan nan tasa bai mana sallah, bai mana salati ba, in ji manzon Allah, bai ma iyalan gidana salati ba, lam tuqbal minhu, Wato sallansa ba za a karɓe ta ba a matsayin sallah karɓaɓɓiya, in ji manzon Allah a cikin littafi na Sunan Daraqutni yanzu ya faɗa.
Salati ba. Gidana ba. Minhu. Sallah karɓaɓɓiya. Sallallahu
Sannan a cikin Sawa'iqul Muhriqa shi ma ya kawo ruwayan, a cikin Baihaqi ya kawo. Wala mun samu lokaci kuma mu ci gaba da karanta mana wato waɗansu hadisan waɗanda suke da alaƙa da shi wannan maudu'i din.
To insha Allah, ga ta malam, muna godiya da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallo, ana tare da mu dai a cikin wannan shiri mai albarka, kuma anan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allah ta'ala idan muka dawo za mu koma ga malam, kuma insha Allah zai ɗora mana daga inda muka tsaya. Sai a kasance tare da mu.
Rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.
Manzo.